نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suka kasance a cikin wannan ɗaki domin taya ‘yarmu murnar samun auratayya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare kamar yadda ka san mun taru a nan ne ba don komi ba, don mu taya ‘yarmu, mu ja mata kunne, da tsaffin amare da suke cikin wannan hall ɗin, da 'ya'yanmu da jikokinmu da muka kasance a cikin wannan hall ɗin. Duba da na san amarya an ja mata kunne, ta yi ɗamara kafin ta shiga gidan auratayya. Amma cikin abin da za mu fito da shi daga matsalolin da yake bibiyar mu, wanda ya kamata mu gane, mu sani, wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya yau da gobe, wanda ya kamata da ni Juwairiya da nake zaune a nan, da ita sabuwar amarya da za a aurar, da dukkaninmu mata da muke cikin hall ɗin nan, wataƙila mun manta, wataƙila muna sane da shi ba mu san gravity wannan masifa ta kai haka ba, wataƙila kuma zai sake tunatar da mu domin bibiyan abin da zai amfana da mu baki ɗaya. Wannan shi abin da za ki sa ido a kai na farko kafin ki yi auratayya a matsayin ki na 'ya mace. Abin da za ki sa ido a kai a matsayin ki na 'ya mace kafin ki aure. Iyaye abin da suke shi ne sun miki tarbiyya, sun ciyar da ke halal, sun shayar da ke halal, sun kuma miki sutura na halal. Iyaye burin shi ne ki aure namijin da zai zame musu alkhairi, ya zame miki alkhairi, ya zame wa ƴaƴanki da za ki haifa alkhairi, ya tsare mutuncinki, ya tsare kimarki, ya tsare martabarki. Sauran aikin ke da ake nema, wanda amarya za ta ji yanzu, idan ta bi wannan matakan za ta gane, in ba ta bi wannan matakan ba za ta gane. Cikin auratayyar mu yau, complaints, kai ƙara, kai komo ya yawa. Da kanmu mun sa wa 'ya'yanmu tsanan auratayya, mun sa wa kawunan mu tsanan auratayya. Muna ganin kwata-kwata babu, there is nothing good about marriage. Nothing is good about marriage. Mun ɗauki wata baƙar tsana mun ɗora wa maza. Duba da cewa mun manta ta yaya muka yi muka faɗa wannan masifar da bala'i, ya kamata duka mu tattara hankalin mu sani. A cikin wannan masifar muka tara, muna gani kamar iyayenmu iyawanmu ne, dabaranmu ne, bokonmu ne ya kawo mu wannan matsayi. Not knowing cewa muna tona rami ne da kawunanmu, muna binne kawunanmu a cikin rami, ba mu san inda muka dosa ba. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya ita ce topic ɗin yau. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya. Da farko, muna sane cewa idan mace za ta yi aure, Allah ya baki mijin aure ko ya baki saurayi, da farko tukuna in Allah ya baki wanda zaki aura, ya baki wanda zaki aura, ko kuma a cikin mazajen da suke zuwa neman ki, wanda mun san a Musulunci ana baki dama idan mutum ya zo neman izinin neman ki a lokacin ba shi ne wanda aka zaɓa miki ba. In aka ce an ba da izini a neme ki, izini yake nema, izinin neman ki, mutane fiye da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu za su iya zuwa neman ki kuma ba su izini. Iyaye za su ba wa yarinya wani time, misali wata 1, 2 ko 3, a cikin duk wanda suke zuwa hira, ta zaɓi wanda take so a cikin su. A cikin wannan hirar shine ilimin ki zai bunƙasa, ki duba wani irin miji ne da za ki iya masa biyayya, ki zauna da shi lafiya a gidan auratayyar nan, wanda da yawa an manta. Abin da muka ɗauka shine whenever we ask our children the kind of man they want to live with as a husband, the first thing she's going to tell you, "I love a man that is tall, handsome, presentable, a rich man." Haka dai a ta jera wasu abubuwa, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amari. Abu na farko, wani irin ka'idodi yake shar'anta miki lokacin da ya zo?
Za ki gane wanda za ki zauna da shi. Duk ɗa namijin da ya zo gaban ki yana son ku yi maganan aure da ke da shi, wani irin ƙa'idodi yake shar'anta miki? Wani irin ƙa'idodi zai shar'anta miki? Lura da ƙa'idar da duk ɗa namiji zai shar'anta miki a lokacin da ya zo neman ki is very important. Kar ki je ki zama wawiya lokacin da ake courtship, ki zauna kina gani kamar ko you are comfortable with him. Ya zo ne kina gidan mahaifinki, zai fara gaya miki cewa ina ta kiran ki, ina ta kiran ki, baki ɗauki waya ba, da wa kike waya? Kina da mahaifi, kina da uwa, kina da wa, kina da ƙanne, sannan wataƙila kina makaranta, za ki assignment. Irin wannan mijin ba shi da uzuri kwata kwata a rayuwarsa, bai san uzuri ba. Wannan namijin guda ɗaya kenan. Ki duba ka'idar da yake baki, wani irin ka'ida ne? Ka'ida ta Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ka'ida ne ta son zuciyarsa, ko ka'ida ce ta wani bijirewa daban da zai zama miki masifa? Dole ki duba ka'idodinsa. It is very important because ka'idodinsa ne zai taimake ki a gidan aure ki zauna lafiya. Namiji ne wanda zai zo ya ce miki ni ba na son hijabi, ba na son mace mai hijabi, ko namiji ne da zai zo ya ce miki ni kan ba na son in na yi aure ba na son wani a riƙa zuwa min gida barkate, ina so da ke ne kawai mu zauna, ba za ki zo ba, ƴan uwanki su ta zuwa yau su zo gobe, ke kuma kina ta dariya a wannan lokacin, kina gani kamar cewa eh, you are free, you are comfortable with him, cewa eh wannan a'a ya miki daɗi, haka za ki zauna a wannan rayuwa da za ki zauna a cikin wannan. Ki sani cewa ki zara ido, gaya masa tun farko ke yar dangi ne, gaya masa cewa ku kuna da zumunta sosai, gaya masa cewa ba sadaka za a ba da ke ba, gaya masa cewa shimfiɗan alkhairi kuke yi saboda a samu aljanna, domin za a haɗa ne dangi guda biyu, dangin uba, dangin uwa nata, da kai ma dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka, haka za a haɗa dangi. Babu yadda za a zo a zauna in dai abu na dangi ne a zo a ce a'a, shi kwata-kwata ka'idansa baya son mutane. Wannan ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta biyu, ya san kimar ɗan adam. Dole ki duba wanda yake kike so ki aura, ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Idan ya san kimar ɗan adam, yaya za ki gane ya san kimar ɗan adam? Yaya za ki gane ya san kimar ɗan adam? Wannan yana cikin abin da dole ki mai da hankali ki gane abin da kike ciki. Zai tsaya yau in ana tafiya mota, yana tuka mota, wani kawai ya ɗan yi mistake ya zaga, ya zo gida yana ƙafafa, ba shi da uzuri, ba zai iya gaya miki komai ba, sai dai kawai ta gaya kawai abin da zai faɗa shine yana jin shi wani ne, yana ƙafafa, yana waye, yana jajjan aji. Iyayenki akwai wanda zai zo gida mamanki da babanki ma ba zai gaishe su ba. Bai san darajar ɗan adam ba, bai san kimar ɗan adam ba. Inda za a je a yi bincike a kansa, za ki samu an ce he's quiet, he doesn't mingle with people, yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Na uku, yaya yake mu'amalantar ki idan ya kun samu saɓani? Idan kun samu saɓani da ke, yana ɗaukar waya ne ya zazzage ki, ya zazzage iyayenki, abin da yake yi kenan? Idan kun samu saɓani da shi, yaya yake karɓar saɓani? Idan kin san kin yi laifi kin roƙe shi, yana miki nasiha ne, ya gaya miki ba haka ake zama rayuwa ba? Ko kuma idan kin ce kina sallah ne, ya gaya ke za ki nuna min sallah? Dole wannan sai an kula da shi. Sannan abu na huɗu, ya taɓa gaya miki irin ƴaƴan da yake so ya haifa, wato zamantakewar aure da yake so ku yi tare? Abin da ya sa na ɗauko wannan, cikin masifan da muke yi yanzu, ƴaƴa idan aka je aka aurar da su, first thing da zai gaya miki a relationship shine ya kamata idan mun yi aure mu zauna mu huta, mu samu riban aure, mu yi soyayya da ke kafin mu haihu. Ke kuma kina zaune a wurin, kin yarda, kin bashi amini, a kin amince da shi cewa auren da za a yi da ke da shi, eh, ba za a haihu ba, kin yarda. Za a ce 2 years kina soyayya, kin yarda. Daga nan zai gaya miki for that reason a je ki sa Implanon ko ki fara shan pills. Ana zaune, riban auratayya abun aihuwa, aihuwa auratayya gaibu ne, aihuwa auratayya gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ku aure mata wayanda suka iya soyayya kuma masu aihuwa. Aure ana yin sa ne domin riban aihuwa. Duk yanda kika kai da yarantanki da gayunki, idan kika yi aure tsufa zaki yi, kina buƙatar ƴaƴan nan.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fa zawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da kuke bincika, ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shi ya gaya mana. Now ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da ku haifa a ranar gobe kiyama. Wani irin ƴaƴa zai alfahari da su? Masu shaye-shaye, masu shaye-sace, ƴan sara suka, ƴan luwaɗi, ƴan maɗigo, da wani iri zai yi alfahari? Wani irin ƴaƴa? Dole sai kin bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin mazajen da za mu aura, ba don komai ba. Idan har contract ɗin da yake aure tsakaninki da ɗa namiji, yau baki aihu ba, baki samu komai kin aihu ba, za a iya raba auren. Misali, za ki iya neman saki, za ki iya zuwa ku yi hul'i ku rabu, babu ɗa tsakaninku, za ki aure maza ne 20, 30. Idan ana aure, babu abin da ya dame ki, babu abin da ya dame ki. Amma wayannan ƴaƴan da za a yi contract a sa su a ciki, wayannan ƴaƴa namu da suka zama ƴan sara suka, suka zama ƴan kidnapping, bandit, suka zama Boko Haram yau, ƴaƴanmu da suka zama masu shaye-shayen nan, ƴaƴanmu da suka zama masu sace-sace, ƴaƴanmu da into the society, most of them iyaye ne suka haife su, ba iskanci ba ne ya haife su, iyaye ne suka haife su. Idan iyaye ne suka haife su, ke kuma wani tanadi kika yi ma wannan ƴaƴan da suka je? Ya ce kar ki aihu, kin yadda, kuna soyayya, is Alpha and Omega, you have accepted him. Parents suna zuwa su yi bincike ne akan yara, a yi bincike ne akan maza in za a aura, wane ne shi, wane ne iyayensa, a ina yake aiki, yaushe yake zuwa sallah, wanne masallaci yake zuwa sallah, yaya abin da yake yi, abin da yake yi halal yake ci ko haramun yake ci. Dole a duba wannan. Cikin ƴaƴan nan da za a haifa, idan muka duba yau, mun san IVF halal ne, IVF halal ne, amma surrogate, yaya surrogate yake? These are the things we're supposed to push our heads together, mu haɗa kawunan mu, mu sani. In mun zo lecture aure ko da yaushe, abin da muke concentrating akai, ko in za mu yi wa yaran mu huɗuba, abin da muke concentrate akai, ki yi gaye, ki ci kaza, ki yi kaza, muna amma manta da makoman ƴaƴan nan da za a haifa ko da yaushe. Sai mu manta da makoman ƴaƴanmu. Yaya muke tanadin wannan ƴaƴan? Wani irin hidima muka yi? Waye uban ƴaƴan? Wace ce uwar waɗannan ƴaƴan? IVF ɗin da mun sani, idan kina da problem ne medically a mahaifanki, ko namiji yana da low sperm count, maniyin shi baya boosting, an ga yana wani level wanda za a iya yi kuma naturally da zai iya ba, sai a taimaka masa da drug, a ajiye su a asibiti. Maniyin namijin ne, ƙwayayen macen ne, ƴaƴansu ne, kuma an ɗaura aure. Ya kamata mu sani cewa a ƙa'ida ta musulunci akwai abin da yake haramu, wanda kar ki ɗauka technology ya yi, ke kuma you are free. Akwai sirri, wallahi effect ɗin da yake kan yaran nan zaki kuka da shi. Ba gaye ba ne, ba wayewa ba ne, ba sanin iyawa ba ne. Ki je ki zubar da mutuncin darajar ki da kimar ki da martabar ki, ki zubar da darajar musulunci, ki baki bi Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. In an yi magana mu ce mun waye, duniya ce, muna da ilimin boko, addini bai dame mu ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Jos ne, ko 'yan Kaduna ne, ko 'yan Nasarawa State ne, muna wayewa, ai mu ba 'yan tsanani ba ne. Sai an zo abin da muka haifa yana bibiyan mu. Yanzu duk mun zo mun zama abubuwa sun cirke mana saboda mun sake layin Allah. Cikin wannan surrogate da ake yi yanzu, ana zuwa a je a siya sperm, maniyin ɗa namiji da muka sani da ƙwayayen mace, Turawa suna cirewa su ajiye su siyar. A je in an je an jima sai a je a siya a dasa miki, ki je ki kuma ki zina, ɗan ɗan shege ne, haramun ne, haramun ne. Matuƙar maniyin da aka ɗauka aka sa miki a mahaifa ba maniyin mijinki ba ne wanda aka ɗauka auren halal, kuka je kuka haɗa baki kuka siyo kuka sa a mahaifanku, to wallahi billahi haramun ne. Ya kamata mu san wannan. An zo kin ce ba kya so, kina son shi. Abin da yasa na kawo magana a haihuwa, majority, ga malama nan a zaune tana kallo na, cikin matsalolin da muke samu yau a society nan shine ya ce in zubar da ciki, in ban zubar ba zai sake ni, ya ce kaza zai ce. Wata za ki same ta ta zubar da ciki ya fi 10, ta zubar da ciki ya fi 10. Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, da Hassan da Usaini kulka ta yi. Hassan da Usaini ba ƴan biyu ba ne tare, kulka ta yi.
Kuma aihuwa, tun kafin ki aihu ake zaɓa musu iyaye na gari. Ba ɗan iska sha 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 ɗan tasha za ki je ki ɗauko shi, ita shine uban yayan ki ba. Ya zo ya mai da ke wani iri, ya ce yana soyayya. Duk yadda kika yi, nonon ki dole ya zube, bayan ki dole nan karwa dole ya fito. Wallahi duk yadda kike kan nan, in kin ga ba ki sa zai na shekara 10 zai lalace. Ki rubuta ki aje, waɗannan ƴaƴan su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ki rubuta ki aje, su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ya ce ku yi planning, he's not ready for it. Kin je kin aure mai mata, yaran ku, yaran shi biyar, yaran shi shida, yaran shi bakwai. Ke kuma ya ɗauko ki yarinya budurwa, ba bazawara ta taɓa haihuwa ba, ya zo ya zauna da ke, ya ce ba zai haihuwa, kuma ki yarda. Yadda kika san he's the end of the world, idan ya zo ya ce sai ya kai ki asibiti, ya baki ko ya baki magani a ɗaki, ki sha magani ciki ya zube. That means dama kin san ba niyan haihuwa kika yi ba, kika samo sha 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 dan ya aure ki, a zubar da ciki. In an yi magana sai a ce malamai sun ce halal ne a zubar da cikin da bai ƙosa ba. Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Dalili mai ƙarfi da yake sa a zubar da ciki haka kawai siddan, ko ma bai ba a hura masa rai ba, wallahi billahi in ba wani larura ba, kin yi wa Allah laifi. So kar ki fara courtship, namiji ya fara ce miki wai a zubar da ciki tun lokaci bai yi ba, ya ki fara cewa kina bibiyar sa cewa yara biyu kawai za mu haifa. Mun ga masu haifan yara biyu sun kare da depression a hospital. Muna ganin su saboda ba mu yarda da Allah ba, ba mu yarda da abin da Allah, mun zauna mun underestimating Allah subhanahu wataala. Arzikin Allah muke ci da safe da rana da daddare, shi muke ci. Ba mu yarda da Allah ba, shi yasa duk masifa muke fadawa a kai yau. Muna gani kamar muna da dabara. Wallahi billahi ba mu da dabara sai abu da Allah ya yi mu. Dabara da kuke gani muna da shi shine ki zaɓi mijin aure na gari mai sana'a, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya ma'shar shabab laman istata'a minkum al-ba'a, yake falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ya shi aure. That is number one. Tun ya kamata mu sani cewa idan an zo, duk yadda kika yi tarbiyyar musulunci nan, ya kamata ki ɗoru a kai. Ta yaya za ki ɗoru a kai? An ɗaura aure, yanzu ga shi biki muke yi, liyafa ake ci, ana cin abinci, ana murna, ana yi wa amarya da sifa tana ji. Iyayen da kakanni duka mun taru a nan. Ba dan komai ba, dan mu martaba auren nan, mu karrama auren nan. Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka, mala'iku da rayuwa da suke zama da sassa albarka a auren. An zo ran da aka ce za a je a kai auren, angon da ya aure wannan yarinyar, saboda wannan ɗamara na ƴaƴan nan da muke faɗa, lokacin da ango ya zo, me ake addu'a? Dukkan mu ba ma tunani mu zauna da ƴaƴan mu maza mu tambaye su yaya ake yi in an shiga ɗakin mata. Ba mu sani ba. Abin da za mu yi shine mu duba maƙotanmu nan, maƙotanmu kullum in za su aurar da yara maza da mata, haɗa su suke yi a musu counseling ɗin aure. Har yanzu mu ban ga result ɗin counseling ɗin ba. Har yanzu aure yana ta fafutuka, mu taru, mu taru, mu taru, amma har yau babu result ɗin. Aure at the age of 30 something ya mutu. Ƴaƴanmu suna aure, mutum getting ready ma larura na ciwo na haihuwa, ya ɗauka 247, za a je ne a yi ta jin daɗi a gidan auren. Ba a mishi nasiha cewa mace fa tana da ƙwayan halittar da zai iya canzawa, za ta iya yin ciki, akwai amai, akwai yawu, akwai laulayi, wata ba ta son wanka, wata kai warin ma ba ta son ji. A nusar da shi, a gaya masa wannan ilimin ya sani. Wata daga ciki, aure da yi wata ɗaya ba an sake ta saboda ta yi ciki, ko ta zubar da ciki, ko ba zai iya ɗaukar larura ba. Kuma mun yarda iyaye kuma muna cewa ki je ki yi haƙuri ki zauna. Wani irin aure ne aka, wani irin society muke taimaka a bring up? Ki je ki zauna, a ki haƙuri, tunda ya ce baya so, ya za a yi? Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, ƴaƴanmu muna kai su aure, yaranmu da yawa wallahi billahi ba su san luwaɗi ba. Wallahi billahi ƴaƴanmu da yawa ba su san luwaɗi ba. Ke kuma kin ce kunya kike ji. Musulunci is the first religion da ya koya mana sex education. Is important mu gaya wa yaranmu me ake nufi da wannan homosexual ɗin. Idan ya je, yara da yawa ga su cases yanzu, auren ya mutu, wata ta mutu a asibiti, wasu sun kwanta ciwo, ba za a gane ba sai ya bari sai kina haila tukunna. Idan kina haila sai ya ce miki a'a, ta gaba ne kina haila halal ne, ta baya kuma na gaba haramun ne, ta baya ne halal. Ko kuma ya ce miki idan bai yi a wannan yanayin ba zai kama hanya zai je ya zama mazinaci. Ke kuma kina tsoron sa ba tsoron Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Ke kuma kina ta bibiyar sa haka. Ya ce kar ki sa hijabi, baki san hakkin hijabi ba.
Saboda ki san wanne ne hakkin Allah ba, wanne ne hakkin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ki sani ba. Kina zaune ke a matsayin ki na mace, kuma ba a gaya miki ba, ba a karantar da ke ba, shiga masifa. An ɗaura aure, abin da muka sani shine za a yi kamu, za a yi dinner, event ne kan we are into it. A ganki kin ɗaya kin ɗinka kaya da zaki fito ki abin da kike ga dama.